To madalla abokanan aiki, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Ga mai sha'awar shigowa wannan shiri zai iya kiran wannan lambar waya domin ba da labari Kaddara ko Ganganci akan lambar waya 0816565358751. Baby Nice ke tare da ku. To a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda masu sauraro suka sani, idan za mu ji labari mukan farawa da yadda aka haɗu da kuma yadda zaman ya kasance har zuwa Kaddara ko Ganganci. Ya aka yi ma kuka haɗu da shi?
To ni dai da farko mun haɗu da shi ne a gidan ya zo.
Mm.
Da farko na je makaranta na dawo, sai irin ya na ga dai mutane a ƙofar gidanmu su biyu da shi da wani abokin shi.
Na'am.
To abokin nashi ɗan unguwanmu ne haka, tunda shi ma a unguwar time yake zaune.
Na'am.
Sai ya zo, da ya zo irin na je islamiyya na da sai na fito haka, ina fitowa sai aka yi ce min ga wa'ancan guri na suka zo. Sai irin na je na gaishe su, da na gaishe su sai ɗayan ya ce daman ga abokina ne na kawo shi za ku yi magana.
Mm. Za ku gaisa.
Eh, sai na ce mishi to, muka gaisa. Sai ya ce to daman tun a makaranta daman na daɗe ina son ki, ban gaya miki ba ne har sai da wannan matakin ya zo.
Mm. Mm. Na'am.
Shine na ce bari in zo in same ki in faɗa miki. Sai na ce eh, malamin mu ne, ya koyar da ni ina primary school.
To malamin ku ne kenan dama? To. Eh.
To daga baya kuma irin dai a can dai tunda dai kin san yarinta ne lokacin ba zai ci komai ba.
Mm, mm. Haka ne.
To haka dai sai na ce mishi yanzu na dawo daga makaranta, amma bari in shiga gida zuwa gobe sai ya dawo sai mu ci gaba da magana.
Mm. Sai ku haɗu. Mm.
To irin kawai da na shiga gida sai nake gaya wa ƴan uwana haka abin kamar da wasa, nake dariya nake cewa ai kun ji wannan ya ce fa yana so na. Sai suka ce wanne? Sai nake gaya musu sunan shi. Sai suka ce to gashi gashi dai irin dai wasu sun so abin, wasu haka suka ɗau abin ma kamar shiririta.
Mm.
Dan ni ma kaina kamar irin shirme ma na ɗau abin.
Mm.
To sai washe gari sai ya dawo. Da ya tashi dawa sai ya taho min da littafi.
Na karatu kenan?
Haka dai na karatu ne.
Mm.
Ya ce gashi yana so in karanta. Sai na ce mishi to, sai dai irin na karɓi littafin.
Mm.
Na tafi addu'o'i ne dai haka ya bani in je in karanta.
Ya baki. Mm.
Sai na karɓi littafin na ce mishi na gode. Sai ce har yanzu ban bashi amsa fa tambaya ta ba da ya yi mini.
Da ya miki. Mm.
Sai na ce to ai ba wai ban baka amsa ba ne ba, zan baka amsa amma ba yanzu ba. Tunda daman da akwai wani wanda da shi muke magana da shi.
Mm.
To sai ya ce min dai shi fa da gaske yake kaza da kaza. Sai na ce mishi to shikenan ba matsala. Sai ya ce mini to haka dai ya tafi.
Mm.
Washe gari ya ƙara dawowa a karo na biyu.
A karo na biyu. Mm.
Sai na ce wa anti ni dai in na fita me zan ce mishi? Sai ta ce min to ke ki ce mana kina son shi. Sai na ce mata baka son mutum kawai sai ka ce kana son shi?
Au ba kya so ke lokacin?
Eh, gaskiya dai bai kwanta min ba.
Kina da wani lokacin?
Lokacin ina da wani da nake so, to irin ba ɗan gari ba ne sai ake cewa za a aikata baka san mutum ba kawai ka ce kana son shi kaza da kaza.
Da kike so?
Sai dai na bisa a haka.
Mm.
Da ya ƙara zuwa sai ce min ni fa na ce ina son ki. Sai na ce min to ai ba yadda za a yi mutum ya ce yana son ka kuma ka ce kai ba ka son shi yawwa.
Irin dai abin nan na ce.
Sai ya ce mini to shikenan. Haka dai muka yi ta yi da shi har tafiya ta yi nisa.
Mm. Nisa. Har kika fara ji kina ɗan son.
Har na fara ji dai ina son shi.
Mm.
Haka kullum in ya zo zai zauna ya ta nasiha, yau in ya ce kaza gobe dai ya ce nasiha dai ya ce irin rayuwa sai haƙuri, yawwa yawwa, kamar wa'azi wa'azi.
Nasiha kamar yaya? Eh, irin dai na kamar wa'azi wa'azi kenan. Mm.
To haka dai muka yi da shi. Sai ya ƙara tafiya, da ya tafiya na damar sai ya ce shi fa so yake yi ya turo iyayen shi.
Mm.
Sai na ce mishi to ba komai ya turo iyayen shi.
Mm.
Sai irin dai kafin irin dai in nuna ina son shi, to irin a gida sai irin na zauna nake tunani wannan ya ce ai wane mutumin kirki ne, kuma duk mutumin da a rayuwa ya ce yana son ka a ko ina ya je ya zauna ya nuna yana son ka abin ka so shi ne.
Ya zauna. Haka ne.
Sai na ce to bai kamata kuma san da yake nuna min kamar ya fi wanda muke tare da shi, sai shi wancan wanda nake so ɗin.
Mm. Shi wancan wanda kike so. Eh.
To da aka ji daman kafin na aje an gaya wa wata antinmu irin sai ta kira da na ce ni fa ba na son shi, ku daina yi min mazancen shi.
Eh.
Irin dai har da bulalarta Za ta dake ni.
Za ta zane ki? Za a sha zaniya
Za a sha zaniya. Sai dai kawai sai na kalli, sai na ce na hatta dai irin dai ta gama surutanta, sai na gaya mata what is love. Na ce mata ni dai na ji kawai na yadda ba matsala. Muka dawo gida, nan ma antin mu dai ta ƙara zo da ni ke kaza da kaza, nan ma zan mata musu. Sai kofin shayi yana hannunta da zafi, sai irin ta watso min kamar irin na ɓata mata rai.
To. Su dai sun fi son ki
Su dai sun fi so in ce ina son shi, tunda wai kowa yaban sa yake, mutum ne na gari, kaza da kaza. To a ciki da akwai wani ɗan uwan maman mu, irin da dai mun yi soyayya da shi. To irin sai ya nuna min wane fa mutumin banza ne, mu da muke fita mu za mu gaya muku, kun ga kullum kuna cikin gida, kuma haɗuwar da kake yi da mutum a cikin unguwa bai fita, bai zama lallai in ya fita wajen unguwa ba.
Ba ku san me yake yi.
Yawwa, ba mu san me yake yi ba. Sai irin to ni a tunanina na ɗauka dan soyayyar da yake min ne yake so ya raba mu, sai kawai na ɗauki zancen shi irin shirme. Shi kuma sai ya ce maimakon ya je ya sami yar maman ya gaya mata, shi ya fi so kar su ce wai za su raba, zai raba aure, ana shirin ai aure dan yana so na zai raba aure.
Zai raba aure.
Sai ce shi kuma ba wannan dalilin ba ne. Irin dai sai ya ma bazzancen haka ni da shi. Da haka aka kawo kuɗi.
To.
Tafiya ta yi tafiya, da ya kawo kuɗin nan dai haka muna ɗan zaune, in dai haka ɗan kyautar shi tashi zai ɗauko ya yi mini. To haka dai muna yi Yauwa.
Ta masoya. Haka dai.
Haka dai muna yi, zai ɗauko ya bani. To wani sa'in zan ce ni ba na so, wani sa'in eh ba zan karɓa ba.
Ba ki karɓa ba. Wani zubin kuma ki karɓe kayan
Wani sa'in kuma in karɓe.
To.
Sai ce min to irin dai mutu ka tafi, aka zo gurin zancen aure.
To.
To da aka zo zancen aure, irin zai kira ni a waya tambaye ni me kike so a siya miki ko kaza.
Eh.
Sai in ce mishi kaza da kaza, saboda akwai wata uwar ɗakin shi.
Eh.
Ba dai danginsa ba ce.
Eh, amma dai suna dai mutunci.
Amma dai suna mutunci.
Eh, ta zama kamar uwa a tare da shi.
da Yawwa, da ita. To sai dai irin sai ta kira ni ta ce me kike so, za a sa miki kala kaza, za a sa miki kala kaza. To da gaskiya da yake na cika san abu pink ko purple, haka zan ce.
Eh. Eh, ga purple ɗin ma a tare da ke, duk mun yi anko mun haɗe.
Haka dai to za ki ga abin yana ta tafiya, sai irin sai ta kira ni.
Kina ta faɗe da ra'ayinki.
Eh wallahi ni na ɗauka abin arziki take.
Eh.
Ashe dai zan ga takaici.
To.
To dai haka ta kira ni take ce min irin dai ta siyo, wani sa'in zai zo ya ce min an siya miki kaza, an siya miki kaza.
A baki labari.
Ina ta murna.
Eh.
Na ɗauka irin abin arziki ne.
To, na tsiya ne? Eh.
To ai at least in kana zaune da mutum zaka yi tunanin a koyaya.
Kuma tunda ana ta tambayar ki, ana nan da ke, eh.
Yawwa, eh, kaɗan fi gida. Yawwa. To dai haka muke ta wannan abin dai aka zo za a kawo lefe. Satin da aka An sa rana.
An sa rana kenan.
Aka sa wata 9.
An zo gaban lefe. Eh.
Ga miki sai aka zo za a kawo lefe.
To.
To satin da za a kawo, kanin babanmu baya gari, sai ya ce mini in bari in ya dawo wani satin sai a kawo.
Eh.
Sai ya ce mishi to shikenan. Wani satin da ya zagayo haka sai aka kawo lefe. Da aka kawo lefe, tunda kin san maza ne su ba kamar mata ba, magana irin ba za ta yi ba.
To. Ba za ta yi yawa ba. Eh.
Aka karɓi lefe. Lefen da ya ga miki kan a kawo min shi, duk 'yan cikin unguwanmu sun gama gani.
Eh. Kin tara. Au, sun gama gani?
Ai gida gida ya ringa shiga, tunda na ce miki a unguwan me yake. An zo tunda gidan kanin baban shi shi ma anan yake.
Yana kaiwa. Eh.
A zo ana kaiwa.
Ana gani, eh, kowane gida ya kai su gani.
Yawwa. Eh, irin ya su je can gidan nasu su gani.
Su sa albarka. Eh.
To ga miki haka dai aka ringa zuwa. To da na fa sai Allah sanya alheri, mun ga lefe, mun ga lefe. Sai nake mamaki ya haka kuma, sai nake cewa au da mun lefen sai da ka gama barbada da shi tukunna ka zo.
Tukunna, eh.
Har wata ƙawar mama tana cewa ai na je na ga lefe, sai irin take ce min ba na son magana Aisha, dan Allah ki yi haƙuri da abin da kika gani. Sai na ce mama ban gane in yi haƙuri ba, ba abin arziki kenan.
Eh, tun daga sa Eh.
Sai take ce min a'a, sai na ce "Ba ma laifi ne zaman aure ba."
Eh, kika ce.
Bari ni na ɗauka duk in na je zan ga dai irin wannan.
Eh.
To dai haka da daddare sai na ce da ƙanwata, tunda an riga an kai can gidan ƙanin babanmu, sai antim ta kira ta ce in zo mu je in gani, in zo tunda gidanta aka kai, mata ƙanin babanmu ce, tunda a gurin shi nake.
Ki gani? Eh.
Sai na ce to ta zo mu je mu gani. Muka je muka gani ni da ƙanwata. Ni dai ina kallon lefen nan kawai sai na sa kuka.
Ya kika gani to? Duk wannan tambaye tambaye da aka ya cika?
Duk wannan Kawai ni dai ba ma ban ga ma wani abin da ni yi min a ciki ba.
Duk abin da kika faɗa.
Da abin da na faɗa ban ga abin da ya yi min a ciki ba.
Subhanallah. Eh.
Sai na kalli kanwata na ce ni da ya sani gaba ɗaya lefen nan haɗa 50,000 yayi ya bani.
Ya bani. Akan wannan lefen gara a baki dubu hamsin.
Akan wannan lefen na ce wallahi gwara a bani 50,000. Kawai sai na sa kuka.
Sai an ta ce ai ba haka ake wani ce ni ba na son harkar ƙarya, ita rayuwa ba a ƙarya. Sai ya fito ya ce gashi gashi, amma na ce kiran da ya min a waya ai da kuɗin yake bayarwa ma kuɗin zai fi ƙara siyan wani abin arzikin.
Kuɗin zai fi lefa. A yanzu kiran da yanke a waya ma fi ɗaya ne.
Ya.
Kai kai kai. Eh.
Saboda ko yaya za ki ga dai irin ana irin yadda yake kira a waya irin kamar dai wani abin arziki suke siya.
Tunda yana ta tambaye.
Tunda yana ta tambaya ta, sai antim ta ce in yi haƙuri. Sai na ce kawai ku ɗauki lefen nan kuma yan shi, ni ba lefen shi nake so ba.
Eh.
Sai ta ce a ɗauki lefen shi, eh. Sai ta ce to tunda biki ya taho Aisha, tunda bikin sauran sati 2 aka ga lefen, tunda biki ya taho mana ki ɗauki wani abu a ciki ki je ki ɗinka. Sai na ce gaskiya ni dai a nan ba ni da abin ɗinkawa wallahi Allah ba zan ɗauki.
A nan ba abin ɗinka.
Na ce kina ganin wancan leshin da nake gani wallahi ni dai ko zamanin sama mama ban taso na gane shi ba, na gani a jikin kakanmu a jikin eh wallahi.
Wato Aliyu irin ta da.
Sai ta ce min to shikenan. Ina cikin haka sauran bai fi kwana 8 ba.
To amma kafin mu nisa ban da ke ba. Kin yi bayani a baya kin ce ba lefe ba ne ba, amma kuma kina yin kuka.
Ni ina yin kuka saboda ni ba kukan komai nake ba, irin kiran da ya ringa yi min ai zaka sa a ranka zaka samu wani abin arziki.
Eh, yana ya sa miki rai kenan.
Eh, kuma irin da zagayen da ya ringa yi cikin unguwa yana kiran mutane shi yayi bajinta bari a zo a gani.
Yana nuna musu, eh. Wataƙila da a ce misali bai yi wannan kiran ba ko ya gaya miki cewa babu lefen ma ba za ki damu ba kenan.
Ba zan damu ba wallahi ba zan damu ba tunda zan ci gaba da abin da nake yi.
Na'am.
To in gaya miki haka dai sai wata antunmu sai ta kira ni sai ta cewa irin mijinta gashi ya bani kaza ya ce a baki. Sai na ce anti dan Allah tunda kina Lagos ki siyo min kayan fitar biki har takalmin ke komai da komai har sarƙa da ɗan kunnen ki siyo.
Ki siyo.
Sai ta ce ina kayan lefen ki? Sai na ce ni dai na ce ki siyo min tunda dai kuɗi na ne in ta zo ta gani.
Ki siyo kawai in ta zo ta gani.
Sai ta ce min to shikenan in ba matsala. Sai irin ana zaune sai ta siyo min. Ƙarshe kayan da aka kawo min da na ce mishi gashi ya kai min gurin ɗinki, ya dai karɓa ya kai gurin ɗinkin, amma da na je karɓa aka ce bai biya kuɗin ɗinki ba.
A nan ma?
Ana sai na ce to shikenan. Sai na koma tun da lokacin gaskiya dai alhamdulillah ka ɗan mutane sun babbaka abu yauwa kana da kuɗi a hannu.
Eh. Kana da kuɗi a hannu.
Sai na ɗauka sai na biya kuɗin ɗinki, sai na karɓo kayana.
Ɗinkin ki.
Da na karɓo kayana sai ke kira na, kin je kin karɓo ɗinkin naki? Sai nake cewa ina je na karɓo ɗinkin, ai ga wannan ɗin ɗinkin, ga kuɗin ɗinkin zan je in ka san ce kuɗin ɗinkin ka kawo min tunda na riga na ji na biya. To daman shi bai yi kaza ba, irin dai surutu kawai. Sai na ce mai to shi kenan, tunda sannan ina ganin da kuɗi a hannun shi kila ba kuɗi a hannun shi bari in ban min shi.
Eh.
To in ga miki haka dai ni aka zo biki. Da aka zo biki to sai na yi mai zancen kuɗin fati, kin san dai fatin nan eh in baka yi shi ba sai ya zama kamar eh.
To, fati. Sai ka ji kama eh.
Sai ya ce to shikenan ba matsala, nawa zan baki? Sai na ce kai nawa kaga za ka bani? Sai ya ce mini zan baki 30,000.
To.
Sai na ce 30,000? Sai na ce an kama guri kuma in yi kaza in yi kaza.
Da a dubu talatin?
Sai ya ce min da sai ya ce 30,000 din. Sai ya ce ba za ta isa ba ne, ga filaye na a unguwan nan. Sai da ya ga yayi filayen nan sai na ce to na haƙura ya ban 30,000 ɗin.
Eh.
Sai irin yawa sai irin na shiga gida, kin san irin kowa zai yi magana, amma ni duk maganar da suke kawai jin su nake yi.
Eh, tun daga filayen.
An gaya miki to sai nake magana ya ce zai ba da 30,000. Sai antinmu ni ba ma san ta kama wajen biki ba wallahi. Sai ta je ta kama wajen biki, sai ta dawo tana zancen abin da za a ci a gurin.
Ci a gurin.
Sai take cewa ta sai kaza ta sai kaza, tana so za ta bayar ai mata abin da kuɗin nan idan ya bani sai a ƙara sai a haɗa sai a yi abu tunda da abokanan shi.
A yi abu, eh.
Sai na ce mata to shi kenan. Sai muna nan ana sauran kwana 2 fati, sai na kira shi na ce kuɗin nan fa in ba a yi abu da wuri ba ka a zo a ji kunya. Sai ya ce min to kwana na ɗaya kwana na biyu ga ranar biki bai bani kuɗi ba.
Ta zo.
Sai na kira shi na ce ba za ka ban kuɗi ba, to ina gidan wata ƙawan maman mu haka ana min kitso. Sai ya kira ni a waya in turo yaro ya karɓa min tunda daga gidan inda yake ba nisa.
Ba nisa.
Sai na tura yaro sai ya ba da 10,000.
Goma?
10 ya bayar har da ƴan 10 da ƴan 5 a ciki.
Da ‘yan biyar
Wallahi.
To, ko na canji ne, na liƙi, kuɗin liƙi.
Wallahi an gaya miki tsofaffi fa ba sababbi ba.
To,
Sai na karɓa sai na ce 10,000, sai na ce ku je ku mayan mishi, ba na so wallahi ya riƙe kuɗinsa. Sai ƙawon maman mu sai ta ce zo kawo ba a haka. Sai ta kira wannan yatta mu sai ta ba ta kuɗin da ta ce gashi abin da ya bayar.
ya bayar.
Sai take ce min abin da ya bayar, sai ta ce sai ta karɓa, sai ta ce Allah ya sa mata albarka, daman na san Mutumin da ya ringa mana ihu a kan lefe, kuma muka zo muka ga haka, ai da nan na san ma bai zama lallai da ma kika samu goman ta fito, ai da ban sa ran zai samu ba.
Ta fito.
Kin ga dai ana ta hidimar biki ko?
Eh.
To, aka zo antinmu ta kira ni, za fa a je a yi jere.
To.
Ma dawo baya sauran kwana biyun nan take ce min za mu je min jere, mun siyo kaya, kira shi maganar gida ba. Tunda sannan ya ce min yana gini amma ya yi ɗakuna biyu ko uku ma ya ce min sauran ne ba a ƙarasa ba.
Eh.
To daman sai ya ce mishi an je ma daman ɗakuna nawa za a cika maka daga baya aika gyara sauran.
Eh.
A shi dai in gaya miki babu ba ginin da yake, ƙarya ya gaya wa kawunmu.
Ba ginin yake ba.
Ana cikin haka sai ya ce to mana tun da shi bai ƙarasa ba a nemi haya.
To.
Sai na ce haya kuma? Sai ya ce to gaskiya ni ban cika son haya ba. Tunda dai gwara in komai naka duk ƙanƙantar shi in dai zaka zauna hankalinka a kwance ya fi yau a ce a gidan wani kake a zaune.
Ke ɗin? Mm.
Sai na ce mishi to shikenan.
Mm.
Sai ya ce min to ba damuwa. Sai ya ce min zai je ya kama haya. Sai na ce to na yadda ma a hakan ya kama haya.
Mm.
Yana ta neman gida babu, sai dai samu wani ɗan gidan yan mamanmu, tunda haka yana gina gida ya ba da haya.
Mm. Mm.
Sai ce yana son haya gida. To da akwai wani gida irin an fara gina shi ko filastar shi ba a yi ba ko menene.
Mm. Ba a yi ba, eh.
To a dai wannan kwana biyun aka gama gyaran gidan nan, ba ma dai duka ba, idan inda kamar mutum zai zauna aka gyara.
Mm. Zai zauna dai. Mm.
Ya min fenti irin dai abin da rashin mutuncin da ransa yake so, ni duk ban gani ba, labari aka zo ake bani.
Eh, aka baki.
Sai na ce anti kuka ce min gashi gashi ga yadda gidan ya ce, kin ga bana son magana, ki mun shiru.
Mm.
Sai na ce mata to shikenan na yadda na yi shiru. Haka dai sai suka baro gidan suka taho, ana ta hidindimin biki, aka zo za a tafi fati. Ina shagon kwalliya, baki ganni ba dai.
Mm. Kin sha kyau.
An sha kyau na kwami a kan kujera.
Eh.
Ai ina jiran shi ya zo mu tafi.
Ya zo a tafi.
Kai sai na gan shi da shadda da ya saba zuwa min zance.
Za a tafi fati.
Za a tafi fati.
Bai yi sabuwa ba kenan, shi ma?
Kawai sai na ɗauka irin zuwa ya yi tambaya ta irin na shirya kan ya je ya shiryo.
Irin kin shirya? Eh.
Sai na hango abokan shi a mota a gefe.
To.
Sai na ce mu kuma sai mu shiga a daidaita sahu.
Ta.
Sai ya ce mini a'a. Ashe wallahi antinmu da motocin da za a tafi a kai a je wajen fatin nan da komai da komai ita duk ta gama haɗawa, kawai lokaci ta faɗa ce sun gama su zo.
Mm. Duk ta haɗa.
An gaya miki sai na kalle sai na ce da wa za ka tafi ne a haka?
Mm.
Sai ce min da ke mana. Sai na ce a wannan shirin gurin fati kai? Na ce a'a wallahi ba shiri. Ka koma ka canja shiri. Sai ce bai zan canja kenan.
Mm.
Sai ya ce min wallahi ba zai canja kaya ba. Na ce to ni ko in na je gurin fatin nan sai dai wata ba ni ma. Da dai ya ga raina ya ɓace ke na ringa kwalliya da yawo da kwalliya a layi kamar shashasha.
A layi, eh.
Sai ya tafi canja kaya. Da ya tafi canja kaya an gani sai ya je ya ƙara sako min abin da ya fi na baya takaici.
To, gara ma ki ban wancan.
Wallahi ya saka fararen kaya, ya ɗauko girin ɗin safa ta ciki, ya sa ya saka.
Eh, eh. Na'am.
To in gaya miki haka dai muka yi ta yi da shi. Haka dai muka tafi, da muka je gurin ni na ce musu ni ba zan shiga wajen fatin ba.
Mm. Na'am.
Har fatara ina cikin mota. Tun ƙarfe 5 aka ga, tun 4 ma aka ga min kwalliya.
Kina cikin mota. Am kike zama?
Nake zama nake jiran shi. To dai ga miki ni sai 9 muka je wajen nan. Ina cikin mota na ce ni ba zan fita ba. Sai wani saurayin yayin ya zo magana ko kuɗin liƙi ne baki da shi.
Eh.
Sai na ce mishi ni fa ina da kuɗin liƙi. Ɓatar ran da yayi am na buga gate pass, antum ta bugo gate pass guda 200.
Eh.
Sai ta ce za ta bashi guda ko 40 ne lokacin ko 50. Sai ta ce saboda ƴan uwan shi da abokan shi bari ta bashi 50, mu sai mu riƙe 150.
Mm. 150.
Sai na ce mata to, sai ta bashi 50. Ashe da ta bashi 50 sai ya ƙara ɗaukan ɗaya, sai je aka bugo mai guda 200.
Kai, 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 mutum 400 kenan.
To tam gurin ma da aka kama da AC, amma in kika shiga wallahi firfita aka ringa yi mun sabida zafi.
Saboda eh.
Ga ke na fita sai ce ga kuɗin liƙi. Sai na ce mishi shi wannan saurayin yayin tawa, sai na ce mishi ba na so ni fa ba zan je ba, kawai na fasa zuwa gurin fatin nan, ku zo mu koma gida.
Eh, dan eh.
Ayyun dai aka ta ban haƙuri.
Tun da gashi ta kashe kuɗin ta ai
Eh, na fito na tafi. Ana ta amarya ta yi kyau, ana neman ango. Ba a ga ango ba, ga ango dai a kusa da amarya, amma mutane suna neman ango, sun ɗauka irin dai wani ne irin wanda muka saba a unguwa ya zo taya na murna.
Ina ango, eh.
Ana ta neman ango, sai aka ce ina ango, sai aka ce ga ango nan a kusa da amaryar shi.
Mm. Da amarya.
Sai antin nan tamu da nake gani ta ɗauko bulala ta zane ni a kansa.
Eh.
Sai ta ce min Sai ta turo wai a ce in yi dariya.
Eh.
Sai na ce ni haka ne na ringa yaƙe ya fa kuka ciwo a wajen nan.
Eh, eh, eh.
In gaya miki, sai ta ce to ai shikenan babu matsala. Haka dai aka yi biki, in gaya miki.
Eh.
Maka tafi, kisan an tashi daga gurin biki da amarya da ango ana dan tafiya gurin masu hoto.
Masu hoto.
Ai hoto a ɗan a ɗan je wani gurin irin kiga an ɗan sissiyo maka wani abin wai kaye ne baka ci ba.
Ai hotunan soyayya.
In gaya miki muka ce eh, in gaya miki muka na shige mota maka tafi.
Eh, na irin na amarya na kulawa bayan biki.
In gaya miki muna cikin motan nan. Sai na ce mishi, sai na ana ƙoƙarin yin hanyar gidanmu. Sai na ce mishi wai kai irin dan ni ban ma damu da hoton ba, saboda ni wannan a ina zaka je kai hoto da shi a wannan.
Eh.
Ashe in gaya miki ma hoto ya gama yaɗa duniya.
Duniya.
Ana ta ina ango, irin ne kowa yana wannan ne angon kaza da kaza ka ana ta yan gulmace gulmace.
Ana ta ‘yan gulmace-gulmace ne.
Ni kuma irin ko a jikina babu ruwa na sun ce mishi mu au haka za mu koma, ni ba abin da zaka san je ki zan turo wane da shi.
Zai a kawo.
Sai na ce to ina ta jiran abokanan abin arziki har hana kawaye na su tafi. Sai ga sai ga ɗan nama a ƴan leda ɗan tsitsi bai dai fi na 200 ba.
Kina jiran a kawo. Mm. To. Eh. Kika tsaye da ƙawaye.
Wanda ya kawo min sai na ce mishi kai yanzu wani naman kamar tsohuwar mai yama ya aka ba ka kawo ko ɗan mutum. Sai ya ce mini ke aka ci ya ce in kawo sun ce kamar mai da naman shi ka ce alhamdulillah ni na ƙoshi, shi dai da yake neman ci ya je ya ƙara ci.
Mm.
Kai ranar ɗaurin aure ma na ɗauka zangan shi irin yanken nan.
Eh.
Na buga kwalliya na zauna a gefe haka dai in ga miki abu yayi ta tafiya yayi ta tafiya ban shiru shiru ban ji shi ba. Sai na ce kai kin anti, na ce kin ga fa abin da ya sako irin da mutane kowa sai ya kalle ni ya kalle shi, wai ita ko can yarinyar tana gani ta auruwa ne irin da wani abin ma tun irin ina jin shi a irin bayan ido na har na zo nake jin shi ma a gabana ma ba a jin kunya faɗa ake yi.
Ana ta dai maganganu. Eh.
Aka kai ni, an gaya miki aka kai ni kowa irin yana ta oh ai wane ya samu mata shi ita ba kuma ta yi dacen miji.
Mm. Ake ce.
Eh, ni dai na yi shiru a mota aka yi kara in gaya miki kazarsa guda biyu sai lemukansa.
To.
Haka za ki ga lemukan jarka da su madara su menene da an ga kawo mara.
Eh, an dai kaka eh.
Eh wallahi in gaya miki abin arziki aka zo aka ajiye ce in ci, ni ban ma iya ci ba saboda tsaba abubuwan da na danga tunanowa a baya.
Kika eh.
Ba za ki ci ba nace mai eh.
To ya baya labarin gidan da ake ta tsegunta miki?
Sai da na je na gani da daddare, kin san fitila in ta haske abu ba ka gane me ake faɗa.
Eh.
Sai da safe da na tashi sai na ga fentin gida. Sai irin na gwada irin na kamar da wasa in ɗauki buta, na ɗauki buta da ruwa.
Eh. Kina
Sai nake wankowa.
wanke kuɗin ka kenan.
Daman gashi ya ce yayi ma alƙawari ya ce kin ga ko a falon ne zan samu dan sa miki tiles ɗin nan. Ni ba tambaye shi ne ba shi to tun da ma dai ina ƙaunar tiles ɗin nan kana ganin shi.
Eh. Eh.
Sai na ce mishi eh, sai na ce mishi ai na gode.
Eh, kana ɗan gani.
In ga miki na ɗauki buta sai na saka na ringa wankwa sai na ce la, sai na ce wannan fentin daman shi ka dinga an miki fenti.
Kika wanke kuɗin ku.
Na ce kaga na sa ruwa fa ya wanke.
Yana
Na ce idan na tsananta ma saboda filastan nan bata wannan ba, na ce wallahi zan iya wanko ta.
bata sana ba. Ita ma wanko ta zaki kenan. Mm.
Sai ya ce min zaki iya wanko ta? Sai na ce tsaf ma kuwa. Irin dai sai irin mai da abin kamar wasa. Sai a kwana na uku.
To masu sauraron mu kana tare numfashinki lokacin da ya kamata mu gintsa shirin yayi sai dai mu haɗa a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.